Akramakallah, kai ne shugaban malamai, headmaster kenan na wannan makaranta. Ya kuka taso, ya kuka ga farkon makarantar nan, kuma zuwa yanzu ya kuka ga ci gabanta ko ƙalubalenta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin qa'idil ghurul muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Alhamdulillah, wannan makaranta mai albarka, daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu an samu nasarori masu yawa. Don kusan zan iya cewa kashi 100, kashi 90 nasara ne. Ƙalubale baya wuce kaso 1. Alhamdulillah, daga cikin irin nasarorin da aka samu, tunda abu ne wanda yake sabo musamman a nan, an sami canji na ɗabi'a, saboda shi duk lokacin da ilimi ya zo wa mutum, musamman yara, yana canja musu ɗabi'a. To an yawwa, daga mara kyau zuwa mai kyau sosai.
Daga mara kyau zuwa
To alhamdulillah an samu wannan. To iya wannan ma aka tsaya an samu nasara.
Wane iri ne ɗabi'un da kake ganin an samu?
Yawwa, Misali kamar ladabi da biyayya da irin maganganu haka marasa kyau da kuma irin zagi da yara da suke yi da sauransu. To yanzu da an samu wannan. Da yawa iyayen yara a cikin gari suna tasowa tun daga inda suke su zo hannun su yaba mana. Na irin cewa da yaro baban shi ma ba lallai tsaya gaishe shi ba, amma yanzu wani mahaifin shi ma in ya tsaya zai tsuguna har ƙasa ya gaishe shi. To kaga iya wannan tarbiyyar da aka samu, su da kansu Suna ganin canji.
Su da kansu suna ganin sun ga canji.
Sannan kuma abu na biyu, an sami ci gaba ɓangaren karatu. Dan yanzu alhamdulillah babban aji daga cikin makarantar, daga shekara 2 zuwa yanzu, aƙalla an samu masu izu 30. Kuma karatu ne mai kyau, aƙalla suna da haddar izu 10 na farko kenan. Sauran kuma suna yin Yawa, karatu na biye, amma kuma biyan mai kyau, wanda kusan yaro zai iya rufe Ƙur'ani, zai iya kawo wani kwatankwaci daga ciki ko da bai kawo duka ba.
Suna tafiya a haka.
Kusan dai ba za a ce hadda kai tsaye ba, amma dai biye ne mai kyau sosai.
Masha Allah.
To alhamdulillah an samu wannan. Akwai wanda suke bin su, su ma sun wajen izu 20, akwai wanda suke bin su, su ma sun wajen izu 10 da sauransu. Kuma sannan daga lokacin zuwa yanzu alhamdulillah an sami yalwar ɗalibai. Aƙalla yanzu muna ɗalibai aƙalla sun kai 1000 da wani abu. Kuma dai ba su kai ba kaɗan za su gaza haka. To wannan dai su ne kusan nasarorin da aka samu, wanda kuma alhamdulillah muna yi wa Allah godiya da ya bamu wannan nasara da aka samu.
To ƙalubale fa?
Na'am. To ƙalubalen dai baya wuce tsakanin malamai da kuma ɗaliban su kansu da kuma iyayen yara.
Me ƙalubalen ɗalibai da su malaman?
Ƙalubalen ɗalibai shine tunda abin sabo ne a gurinsu, muna shan wahala gurin a koya musu su ɗauka. Duk yaron da ya taso ba akan abu ba, to zaka sha wahala kafin ya karɓi abin nan. Na gurin faɗar karatu da kuma Yawa, yadda za a faɗe shi.
yadda za ma a yi karatu.
Gaskiya farkon buɗe makaranta an sha wahala matuƙa. Dan za a iya matsalewa a aya guda ɗaya a ta fama.
Ka ce farkon buɗe makarantar, kana nufin yanzu an fara picking, an fara ɗauka?
A yanzu an ma yi nisa sosai, saboda yanzu muna da yaran da ko baka yi musu ƙari ba za su iya biya ƙarin. Ma'ana sun goge a ɓangaren iya A ba ma sun fara ganewa, sun goge.
Sun fara gane baƙi sosai?
Tunda duk yaron da zaka iya biya zai iya biya ƙarin da baka biya mai ba.
Sun goge a sanin baƙi. Eh, ya san baƙi sosai.
To kaga wannan ko aji ka kai shi zai iya koyarwa.
Eh, zai iya koyarwa.
To amma dai duk da haka ban ba su ajin ba, saboda akwai buƙatar ya zama sun samu gogewa yadda ake so.
A samu ƙwarewa ta gaske.
Yawwa, an samu ƙwarewa ta gaske. To kaga alhamdulillah akan da yanzu an samu ci gaba. Wannan ƙalubalen na da na rashin iya faɗar karatu yanzu an wuce wannan.
Kau da shi.
Sannan kuma ƙalubale na biyu shine yadda iyayen yara suka karɓi abun. Da kafin aka su karɓi abun, tunda sabo ne a gurin su, ana shan wahala na gurin fahimtar da su.
Wasu suna ga an takura yaran.
Yau wasu suna ganin an takura ƴaƴan, wasu suna ganin za a ce ai kaza ma sai su ga kamar ko takura musu ake ko kuma wani abu ake nema daga gurin su da makamancin wannan. Amma kuma alhamdulillah ta gurin mu'amala mun samu mu'amaloli masu kyau daga gurin su. Dan ba mu taɓa samun wani abu na wulaƙantawa ko wani abu da ya kama da wannan ba. Ɓangaren mu'amala alhamdulillah muna zama da kowa lafiya, ba ma samun Rashin fahimta a tsakaninmu da su da kuma wani abu. To wannan dai shine. Sai kuma ƙalubalen da muke ciki yanzu shine kira ga iyayen yara na ganin cewa idan yaro ya koma gida, su ringa tsare shi na yin karatu. Saboda mafi yawancin makarantu, ba iya nan ba, tun kafin nan muna da samun irin matsaloli a makarantunmu na baya.
Wasu zai zama a iya nan ne suke karatu, amma in sun koma gida ba za su shi kuma karatu kamar akwai buƙatar a yi ta muraja'a sa a gida kenan.
iya makaranta suke, in sun Gaskiya ne. Gaskiya ne. To da dai ana yi, to yanzu kuma da abin ya bi jikinsu sun ɗan rage yi. To shine dai abin da muke kira ga iyayen yara su ƙara kulawa.
Amma akwai ƙalubale ɗaya a nan. Wasu iyayen ba su karɓi ko kuma ba su iya karatun ba. Ya kake ganin za su gane, za su tirsasa yaro sai ya yi karatun? Ba wai su tirsasa shi ya yi ba. Wasu akwai buƙatar ai su yi musu ƙari ko su dinga karantawa suna ji, to ba su yi karatun ba, ya za su gane yaro ya yi ɓata? Ya za su iya gyara masa inda ya ba daidai ba? Ya kake ganin za a fuskanci wannan ƙalubale?
Akwai wasu hikimomi da ake yi, kusan zan ce guda ɗaya zuwa biyu. Idan mahaifi mai son abin ne kuma ya mai da hankali, in ya san bai iya ba, yana nemo ɗan maƙoci wanda ya iya, sai ya haɗa su tare su ringa yi.
Haka ne.
Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, akwai iyayen da suke yin hikima, ko da ba su iya karatun ba, za su zaunar da yaron yayi ta yi. Saboda wala Allah tun yana yi ba sa iya gyara mai, to zai kai lokacin da zai ringa yi daidai din, ko da shi uban bai iya ba. Kaga an samu nasara. To wannan dai shine hikimomi da ake yi na gurin cewa su iyayen su ringa sa yaran suna yin karatu a gida. Saboda da yawa wani lokacin in ɗalibi ya je karatu da abokin shi, yana fahimta sosai fiye da yadda ma wani lokacin yadda malamin shi zai biya mai.
Na gane.
Saboda wala Allah a gurin malami zai iya ganin akwai ko tsoro ko takura ko wani abu da ya kama da wannan. Amma in aboki ne, zai saki jiki ya yi karatun yadda ya kamata. Musamman shi yasa kullum muke cewa ɗaliban, in ɗalibi in ya san bashi da ƙoƙari, ya yi aboki mai ƙoƙari. Saboda yin wannan aboki mai ƙoƙari shi zai Yawwa, tashin shi.
Zai dinga tashin sa.
Dan yanzu muna ɗaliban da har mamaki nake yi. Dan akwai wanda sai kaga sun kai ƙarfe 1 ko 2 suna karatu na dare. Karatun da aka musu da kansu suna iya yin group, su je su zauna su dandaki karatu.
Kawai da kansu suna yin karatu. Masha Allah.
Da akwai irin waɗannan.
To malam, in muka bar maganar ɗalibai da tsakaninku da ɗalibai, to akwai kuma kwamitin makaranta. Ya kake ganin me ƙalubalen ku da su ko kuma ci gaban da kuka samu tare da su?
Yawwa, to Alhamdulillah, da dai lokacin da abin yana sabo, an ɗan sami Yawwa, to ai saboda yanzu kusan zan ce komai yayi daidai.
Su ma duk dai da yana sabo yana sabo. Haka.
To amma lokacin da abin yana samu, akan ɗan samu rashin fahimta, saboda mu misali muna Yawwa, ga irin tsare-tsaren da muke.
Ga irin tsarin ku. Su kuma ga zamantakewar su a nan.
Yawwa. To dole muka sassauto, muka dawo daidai da irin abin da za su iya ɗauka.
To dole a samu matsala.
Su ma abin da zai zama rauni suka haƙura da shi, suka taso.
Aka zo aka haɗa tsakiya.
Yawwa, aka zo aka haɗa To kuma yanzu Allah ya kai mu lokacin da gaba ɗaya ma an gyara komai, tare ake tafiya.
Har kuma sai ake tafiya ana tafiya tare. Yawwa, to To yanzu babu ƙalubale.
Amma da an samu ƙalubalen gaskiya. Yanzu babu ƙalubale, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Komai yanzu tsakaninmu da kwamitin makaranta komai yayi daidai yanzu. Kuma duk abin da yake tafiya a tsakani tare da amincewa kowa ake yi yanzu. Babu wani ƙalubale a To, shi ma tsakani da malamai ana ba za a rasa ƙalubale ba.
Tsakaninka da malaman ka fa?
Musamman mutum in ya zama da shi ne mai kulawa da abu, to za a ga kamar ya fiye ƙorafi. Dan ni ina daga cikin wanda in na ga mutum ya yi abu, musamman ni akan abun da yake haƙƙina, ina ƙoƙari in mai magana in nusar da shi. To wani lokacin akan samu rashin fahimta, wani ya kalli kamar Yawwa, duk da dai ni alhamdulillah ina yin iya bakin ƙoƙari na in ga ko gyara zan yi wa mutum, na mai gyara ta hanyar da zai karɓa.
Mutum ya ko ka matsa masa. Eh, haka.
Yawwa, ba za a yi wa mutum gyara da faɗa ba ko kuma da ganin ni wane ne ko da izza ko da a'a.
Bil hikimati.
Duk lokacin da za a yi mutum gyara, ana saukowa ne a zama daidai da shi.
Kuma kana ganin suna karɓa?
Alhamdulillah, duk gyaran da aka zo wa mutum da shi suna karɓa. Sai dai ba a rasa ɗan abu wanda na insaniya ce ta mutum, yawwa.
A wannan na rayuwa ne.
Amma alhamdulillah, tsakani da malamai shi ma ba a samun wata matsala, komai yayi daidai, alhamdulillah.
Malam, a ƙarshe, me da me kake ganin za a yi cikin minti 1?
Na'am. Na'am.
Me da me kake ganin za a yi makarantar nan ta ƙara samun ci gaba sama da yanzu?
Na'am. To alhamdulillah, abinda makaranta ta ƙara samun ci gaba da shi shine wanda kusan yake dakatar da mu yanzu. Abu biyu ne. Shine rashin malamai da kuma rashin gurin zama. Alhamdulillah, Allah ya yalwaci makarantar da ɗalibai da yawa. To amma malaman, aƙalla in so samu ne a ce duk ɗalibai 100 suna da malami ɗaya.
Haka ne.
To amma yanzu Yawwa, to amma yanzu ba mu kai mu 10 ba, ba mu fi mu bakwai ba duka.
ana da malami sama da 10 da
To wannan in aka samar da malamai, sannan su ma ajujuwan aka samu guraren da aka kowane aka rarraba su.
Aka rarraba su.
To wannan alhamdulillah, in Allah da in aka yi haka, za a samu ci gaba yadda ba a tunani.
To alhamdulillah. To muna godiya sosai.
Na'am.
Allah Allah saka da
Amin, amin.